Kuma shine mahallu nazarin lahi. Idan ya ce ya yadda, Allah ma ya yadda. Idan ya ce bai yadda ba, Allah ma bai yadda ba. Allah bai yadda ba. Saboda me? Saboda duk komai ya bashi. Waccan aya da ya ce da sahabbai, ya ce da annabawa, summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi. Wai ba a karanta nan gu? Wala tansurunnahu. Sai sahab annabawa suka ce, Ubangiji, min yadda idan ya zo kawo aiki, ya zama a lokacin muna kan aikin isar da saƙonka, yana zuwa za mu yi murabus mu sauka. Allah ya ce, to shine zaman ku lafiya da ni. Idan ya zo za ku yi murabus ku ce ku ba annabawa ba ne? Saboda shi idan yana nan, shi matubu'i ne, bai taba bin kowa ba. Allah ya ce dole shi za a bi. Al-Imam al-Busiri yana cewa la tazkuru kutuba sawalifi indahu ba an naharu fa adfi hulqin dila. Ce kai yanzu a tsakiyar ranar nan kake tafiya da fitilar kwai? Mahaukaci ne kai? Ai ba sai an ce rana ta fito ka zo ka kashe fitilar kwai ba ko? Ce ba an naharu fa adfi ulqin dila. Saboda haka yan uwa, mu girmama annabi saboda ƙarfin lamarinsa da zurfinsa. Ka duba abin da bayin Allah nan suka yi na yaban annabi. Yanzu wani irin salo ne na yaban annabi ba a yi a diwani ba? Wani irin kalma ce mai zurfi, mai daɗi, wacce ake yin yabo da ita, wacce shehu bai amfani da ita akan yaba wa manzo Allah ba? Amma kana ji da ije ƙarshe sai muka je na cewa jalla daha wa ta'ala fauka fikiri. To wai ma'ana ya ce har yanzu ka yi haƙuri ya Rasulullah, har yanzu ban ce ko alif ban faɗa ma ba.
La ilaha illallah.
To kuma nan karatu ba suke koya wa mutane su kora mu kan waccan haƙiƙoƙin da Allah yake faɗa. Duk kuma Ƙur'ani ne wannan. Saboda haka babban manufa a cikin haɗuwarmu shine soyayyarmu da annabi ta ƙaru.
Wannan gaskiya.
Soyayyarmu da shi ta ƙaru. Kuma mu yi kishin shugaba da'ima. Mu yi kishin manzon Allah da'ima. Wallahi duk mutumin da yi masa wasa har abada Allah ba zai yafe min ba. Shi ne babban gararin da bala'in. Tunda dai zai kalli Sayyidina Abubakar, ya kalli Sayyidina Umaru, ya ce kar ku kuma, kar ku kuma. Dalili an tahabata amalukum wa antum la tash'urun. Ka ji rigimar. Ce zan rushe aikinku ne duka. Kuma babban inda tashin hankalin yake, ba za ku taɓa gane na rushe ku ba. Ba ku gane ba. Su kansu baka ga yadda suke taka tsantsan da lamarinsa ba. Yanzu ya ce da Asla'u, ɗauko siddin taguwan nan ka ɗora mun, zan hau. Shine maja siddin annabi. In shugaba zai hau taguwa, shi yake ɗaukowa ya ɗora masa siddi ya hau. To ran nan shugaba ya ce ka ɗora siddi, sai ya ce na'am ya Rasulallah. Sai ya tafi kamar zai ɗauko siddin. Shikenan bayan shugaba ya hau taguwa ya dawo, sai ya ce a kira Asala'u. Ya ce da na hau na ji alama ba kai ka ɗaura siddin nan ba. Sai ya ce ƙwarai ko ya Rasulallah. Ya ce ai abin da ya sa ba ni da tsarki ne, ni ko ba zan iya taɓa siddin da za ka hau ba ni da tsarki ba. Zan iya ba. Jikina ban yi alola ba, ban yi wanka ba. To ya zan taɓa siddin da za ka hau? Saboda me? Saboda me suke nuna mana anan? Saboda ban girma. Su a gabansa sun san me ake nufi da wato azziru, wato waqiruhu, wanda sarkin ƙarfin nan da ice inna ardi wasi'a aka kasa gane wasi'a ɗin nan.
Ya ce rafa'a samka, aka kasa gane rafa'a. To yau kuma shi ya ce tu'minu billahi wa rasulihi, ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukuratan wa asila. Ku ji nauyinsa. Muhammadu miftahul futuhati sayyidi wa khatimu silkin rusul khatiman muqaddama bihi nalu kullul anbiya'i manalahu bihi zinatil hadarat. Yace waqir, girmama shi, so shi, ka girmama shi, so shi. Isa wannan aikin da kake jin in magariba ta yi a zo a zauna, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ai ta istighfari, ai ta salati, ai ta hailala, la ilaha illallah, la ilaha, ai ta yi. Duk matallafa ne waɗanda za su kai ka zuwa ka cika wannan umarnin na Allah. Da haka mu gode wa Allah, ‘yan uwa, gode wa Allah. Allah ƙara mana san annabi, Allah ƙara mana san shugaba. A yi kare janabin manzan Allah. Wa'annan bayin Allah mun ga dai irin aikin da suke ta yi. Sayyidi Abul Fathi, Sayyidi Man Nasir, ga su Sayyidi Junaidu, ba dare ba rana, su Shehu Burhanu, ga su an haƙura da jin daɗin samartakan ma ana aiki kan difa'i ga janabin manzan Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, shugaba ba wasa ba ne jama'a. Iyakar bawa ya tsaya yi abin da ya dace. Tun da ya gaya ma ya ce in kun shiga kabari, inna ma tus'aluna fil qabri anni. Yace a cikin kabarin fa ni kaɗai ma za a tambaye ku.
Wallahi.
Ya dawo wata ruwaya ta ana cewa ma ilmuka bi hadha rajul, wai me ka sani game da wannan bawan? A kabari fa za a tambaye ka, ka san shi? Mutum ya ce eh, na san shi. To waye? Ya ce huwa Muhammadun Rasulullah, ja'ana bil bayyinati wal huda, ja'ana bil bayyinati wal huda, fa ajabna wa amanna wa tabana.
Allahu akbar.
Manzo Allah ya ce sai mala'ikun suna jin ka faɗa haka, sai su ce nam salihan, ce to ranka ya daɗe, a huta lafiya. Amma manzo Allah ya ce ammal munafiqu awil murtab. Sai dai Allah an zo jawabi a yi bayanin nan gurin in kun zo.
Ana ID card ɗin sai ya expire.
Ammal munafiqu, a nan gun shugaba ya faɗi kafiri ma, ya ce akwai mutane biyu za su shiga jallayi, da wanda ike munafiki ne, wal murtab, da mai kokwanto.
Subhanallah.
Mai kokwanto ai mutum ne kamar kowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh to ba sai to ai gashi Allah ya faɗa ko yadullu bihi kasiran wa yahdi bihi kasiran, wasu za su shirya da shi. Ya ce wai to ai mutum ne kamar kowa. Me yasa ce ai ya ce inna ma ana basharun mislukum. To kaga ashe daga nan wanda zai faɗa haka iyakacinsa da ilimi shine a ja baki ya fassara kurum, amma ainihin ilimin manzo Allah ba irin kowa ba ne. To kana jin rijalun malam Albusir yana cewa fama bulagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Shehu Ibrahim yana zuwa ya ce Busiri, ƙara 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 wuta. Eh, ta za ka yi Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika sabbihi. Yace ka ji mai da za a dinga cewa fahu sifatun shabbahatuhu bismi fa'ilin wa laysa bi shibihil Mustafa gairu ainihi Muhammadu lam ya'rifu gairu ilahihi Yadhiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi. Zai ce ta'arrafa fihi al-haqqu wa huwa munakkarun mudalsamu sirrin la yarimu bi qursihi. Sai ce Muhammadu shamsul haqqi fadlan wa shuhratan fa hul alamul ma'ruf ainu tanazzuhi jamadatu hadha al-kauni tadari Muhammada kazal ujumu wal a'jamu min ba'd urbihi tanakkara ma'rufan lada kulli aqilin fama urifa al-mukhtaru illa bi nafsihi faminna atana mursala wa huwa rahmatun min Allah maula al-khalqi a azim bi khalqihi Ko bi khulqihi.
التكبير.
Sai ya ce wa zakkahu rabbul arshi wa huwa mubarrizun wa qarrabahu qurban yuhalu li jinsihi. Shi ya ce kai ka fa in je ramin da wani ba zai iya fitowa ba, ku dan dawo baya. Wa ma waladar rahmanu wa huwa ubaidu. Wai sai ka ji a shi sa malam da kake jin ilimi fa na faɗa suna ya tara fa nan aka zo aka ce to yanzu a zo a tambayi Shehu me yasa ya ce wa ma waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu. Mala a nan na ga karama bayin Allah. Kai ka ce Allah ya masa kashafi, za a samu yan gigiwa za su zo su ce nan gurin me yasa Shehu ya ce wa ma waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu? Ce in an ce ubaidu ba ƙaramin bawa kenan ba? To ka ce fa huwa ubaiduhu, kana nufin annabi ƙaramin bawan Allah ne? Sai shi ya ce a'a, fa jalla ilahi laysa shay'un kamithlihi. To sai da ran da wani ya zo min da wannan magana ce to ka ji abin da ya ce walakinna alal khalqi fadlan. So yake fassara wannan ubaidu da ya faɗa, walakinna alal khalqi fadlan wa shuhratan. Sai ya ce Muhammadu zakal abdu. Kaji Muhammadu, to da zaka da alif da lamun jikin abdu da kuma al'abdu ɗin an haɗa maka, in ka san baki to sai ka san me ake so a gaya ma. Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara mana sansa, Allah ƙara mana imani da shi. Waɗannan majalisu na waɗannan bayin Allah na wannan gari da Allah ya haska wannan gari da su, Allah ya sa musu albarka. ‘Yan uwa, mu ƙara himma, lokaci ya yi nisa, kar ka tafi kana wasanni, ka zo ka zauna a majalisu na ilimin nan ka dinga amfanuwa da abin da zai amfane ka. Ka zo ka zauna ka dinga jin abubuwan da ake karantawa za su yi maka amfani, za kuma a gudu da kai tare a tsira da kai tare. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana ƙaunar shugaba. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Allah kuma ka ba mu babban rabo wajen hidimta wa manzon Allah. Allah ka ba mu babban rabo wajen ladabi tare da annabi. Allah ka ba mu babban rabo wajen kaucewa da duk inda za a yi wasa da janabin shugaba. Allah ka amsa mana waɗannan addu'o'i namu. Rijalai na wannan gari mai albarka da suka koma ga Allah, Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu. Allah ya haskaka makwantansu. Allah ya ba mu albarkacinsu. Mu da muke rayuwa a yanzu, Allah ka lulluɓe mu da albarkarsu. Waɗanda suka bari a baya kuma su ne halifofinsu, Allah ya karfafe su. Allah ya karfafe su. Allah ya karfafe su. Allah ka tabbatar mana da alkhairinka. Allah ka ɗauke mana dukkan damuwa. Wannan ƙasa tamu bil ahassi sahun farko garin da muke ciki yanzu, shi wannan gari na Bauchi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa kariya. Duk waɗansu abubuwa da suke shigowa na ruɗani, Allah ya ɗauke wa wannan gari. Abubuwa na rashin tsaro, Allah ka ba wa wannan gari kariya. Alfarma sayyidina Rasulullah. Sauran garuruwan musulmi ga baki ɗaya, Allah ka saukar da aminci. Allah ka saukar da aminci. Ita ƙasar tamu baki ɗaya, Allah ka kai ta alƙibla mafi kyau. Allah ka ba ta kyakkyawan makoma. Albarka sayyidina Rasulullahi. To sai Allah ya ce da shugaba wala qad atainaka sab'an minal masani. To sab'ul masani an ce Fatiha ce. To kowa ya karanta Fatiha kafa ɗaya ka miƙa ta hadiya ga shugaban halitta.
Kowa aika hadiyansa. A ɗan uwa, mu ce alhamdulillah. Mu ƙara ce alhamdulillah. Mu ƙara ce alhamdulillah. Yau na san da yawa ba za su yi bacci ba. Na ga wani ya min text ya ce, akramakumullahu, na ga kuna ta nishaɗi. To wannan sha'anin shugaba kenan sallallahu alaihi wasallama. Halin da muke ciki ɗin nan yau muna cikin farin ciki, muna cikin daɗi, ko muna cikin nauyi. Shi dama haka soyayya take, tana gadar da abubuwa ne da kishiyansa. Idan ka ji ka ce wayyo, in an ce me ka ce soyayya. In ka fashe da dariya aka ce me ka ce soyayya. Saboda dawa'i ya da'i wa huwa hubbi Muhammada. To Allah ya sa maganin nan yana cikin wannan halin da muke ciki. Allah ya saka da alkhairi. Ba mu da abin da za mu biya, sai dai mu ƙara ce Allah ya ƙara sadawa da har haɗawa da Annabi Muhammadu. Maganganun da ya gabatar jawabai ne da sun cancanta a rubuta shi da zinari. Kuma muna da godiya wa Ubangiji Maɗaukin Sarki. Mun jima muna so muna shirya gayyata na musamman domin zuciya tana samun inshirahi da maudu'ai daban-daban daban. Amma da Allah ya tashi sai ya mana babban kyauta, sai gashi mun samu maudu'i mafi girma har tashin alkiyama, shine Annabi Muhammadu. Duk abin da za a faɗa kawai dama dai zamto kaman gezza ne. Abu ɗaya zan faɗi, zan mika abin magana zuwa ga Sheikh Abdul Fathi, kasancewar lokaci da kuma sun ɗauki hanya mai tsayi. Jawabin da yake gabatarwa, Maulana Shehu Ibrahim yana cewa na san kowa na jin ya tafasu, ko ba haka ba? To Allah ya ƙara tafasa mu. Maulana Shehu Ibrahim yana cewa walaita Rasulullahi kana musairan li barhama naran khalidan kulla mas'ari. Batun da yayi na maganan ƙarfin shugaba alaihi salatu wassalam. Akwai wani kissa da na ga wani malami yana bayarwa, an tambaye shi yaya zai faɗi irin lokacin da shi yake sifanta manzon Allah kaza adudun ablun wa ablun zira'uhu, ana faɗin damtsan manzon Allah. Da yawa ana ba da hadisin rukana wajen nuna ƙarfin Annabi Muhammadu. To shi wannan malami ya ce shi ya gano hadisin Salamatu ibn al-Akwa, wani sahabi ne wanda gudunsa ya fi ƙarfin kyafta ido. Idan za a fita yaƙi da manzo Allah, shi baya hawa doki. Ya zo ya sallama sai ya bi su. To a cikin tafiyan sai wani ya soke shi a kafa. Aka dawo, bayan an dawo sai ya zamo gashi ya zo da rauni, sai aka zo da shi gaban manzo Allah. Annabi sai ya karɓa, ya kama kafansa kawai, sai aga annabi ya riƙe kafansa, sai annabi ya sake shi. To tun da manzon Allah ya sake shi, idan an fito yaƙi shi kaɗai yakan tasa mutum 40. Kuma idan ya sa doki a gaba da gudu, to ko da rundunan dawakai ne, sai dai su ga ƙuransa. Sai da ƙarfin kawai tofin Sayyidina Rasulullahi. To kaga a jawabin da shehu yake yi, shehu mai ashifa, wallahi hankali dai ba zai gane ba tunda an ce shugaba ne. To fatan mu Allah ka ba mu girmama annabi, ka kuma yafe mana akan abin da muka gaza na haƙƙin manzon Allah, don ba wanda ya isa cika haƙƙin Annabi Muhammadu. Mafi girma dai ka duba, in an ce akwai wani yabo kamar Muhammadu, yanzu ya gaya mana babu yabo kamar shi ko? Amma Qur'ani ya gaya mana wasu sun zo suna cewa manzo Allah innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati. In ka je ka tambaya me suke faɗa, sunan annabi da suke faɗi, amma bai yi daidai da mukamin annabi. To menene zai zamo yabo ga annabi? Kaga sai dai Allah kawai.
Lam ya'rifu.
Eh, ghairu ilahihi. A zan mika abin magana zuwa ga Sheikh Abdul Fati, sai in kai ga Sheikh Burhanuddin insha Allah a tufa mana albarkacin baki da kuma a maraba da bakon mu.
Insha Allah. Bismillah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wannan menene yanda Albusiri yake faɗa ne cikin hamziyansa, yake faɗa akan shafa'u, to wa shafatna bi qawli hashafa'u.
Gaskiya ne.
Shehu mai ashafa ya warkar da mu da faɗinsa, shi ma abubuwan da ya faɗa. Wato wallahi yana magana sai nake tuna maganan Sayyidina Ali, yake cewa karramallahu wajahu alaihi salam. Ku yi ta faɗa kar ku ci gaba da faɗan alaihi salam. Yake cewa, in ji Sayyidina Ali, ya ce idan ana tambayan shi ya suke son annabi, Sayyidina Ali yake cewa wallahi mun kasance daga irin son da muke wa annabi, mun fi son shi a lokacin da mutum ya shiga sahara, rana ta buge shi, ruwan jikinsa ya ƙare, yana cikin jin kishi, sai a kawo masa ruwan sanyi yana sha. Ya zaka ji ranka a wannan lokacin? Akwai daɗin da ya kai wannan? To Sayyidina Ali ya ce mun fi son manzon Allah sama da wannan. To shehi yana jawabi yana faɗan manzon Allah, sai ina sufanta garɗin da me zan sufanta shi, kawai sai maganan Sayyidina Ali ɗin nan ta faɗo mu. Akramakumullah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Abinda za mu iya cewa kenan, Allah ya saka, saboda mu ba mu da abin da za mu saka din. Annabi yana cewa man fa'ala bikum ma'rufan fakafi'u, wanda ya muku wani abu na alkhairi ku saka masa, in ji annabi. To ya wanda ya zo ya gaya mana annabi, me kake da shi da zaka bashi muƙabilin alkhairinsa? To mun fita daga ƙarfin mu mun koma ƙarfin Allah. Allah ya yi maka sakamako, shi yana da abin da zai saka maka. Wannan yanda ake warkar da mutane da zukatan mutane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin ya isa. Ku dai duba jawaban da aka yi yanzu, inda Maulana Shehu Mai Ashafa yake bayani akan kadari na girman manzon Allah, tun daga abin da ya shafi ilimin astronomy da yake gaya muku fa, ba fa musulmai ba ne suke yin wannan, kafirai ne. Da an tafiyar da yake yi, mu ƙara nashi kuma da gudun haske, haske kuma yana tafiyan kilomita 300,000 a sakan ɗaya, wanda babu wani gaba ko dutse ka ɗauka kace zai yi tafiyan kilomita 100,000 a sakan ɗaya, zai ruguje, bai da ƙarfin da zai iya ɗaukan wannan tafiyan. Amma abin da zai baka mamaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a yanda wasu riwayoyi suke faɗa, ya yi Isra'i ya je ya dawo, da Mi'raji ya dawo, gaba ɗaya shimfiɗan kwanciyar sama ɗumin gurin bai gushe ba, da sauran ɗumin a gurin. Sai sa wasu suke cewa anya ba a mafarki ya Isra'i da Mi'rajin ba ma kuwa.
Amrun ta'ala ɗin kenan.
Eh, ya shige tunani. To takhayyal wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, wani irin jiki ne sallallahu alaihi wasallam yayi tafiya da shi. Wannan ba wai muna gaya maka irin zauƙin mu na sufaye ba, a zauƙi har na arna, har na arna. Ba jiki ba zai iya wannan tafiyan ba wallahi. Jiki dai irin nawa irin naka, wanda yake ɗauke da ƙashi da tsoka, ba zai iya wannan tafiyan ba. To amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ko da kawai yanda Allah ya faɗa subhana, sai sa Allah da zai faɗi girman abin, Allah sai da ya jinjina wa kansa shi kansa, ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Innahu huwas samiul basir. Yanda Shehu mai ashafa ya kawo mana Alqazi Iyad, as-sami'u al-basiru a nan manzo Allah ne. Inna huwa samiul basir. Kuma da Allah ya ce linuriyahu min ayatina, mu gwada wa annabi ayoyinmu cikin suratul Najm, Allah sai ya ce wala qadara amina yati rabbihil kubri. To malaman tafsiri in sun taso sai suka ce wai wala qadara amin ayati rabbihi, sai suka ce min ɗin nan a nan ai tab'idiyya ne. Annabi ya ga wasu daga cikin ayoyin ubangijinsa al-kubra masu girma, sai suka ɗauki kalman al-kubra suka ba wa ayoyi, sun ɗauka al-kubra sifan al'ayatu ne.
Da malamai bayan Allah suka zo suka ce la, ba haka ba ne. Ai wala qadara a annabi ya ga al-kubra mafi girma min ayati rabbi, daga cikin ayoyin ma mafi girma ya gani shine ganin Allah tabaraka wa ta'ala. Ra'a rabbahu haqqan bi aynin wa suratin wa qawlun siwa hadha ko wara'a wara'i wa kullun siwa hadha. Annabi ya ga Allah, annabi ya ga Allah da idansa. Shi annabi yanda Allah ya seta bayi ya ce su tafi gurin annabi, idan sun je, walau annahum izzalamu anfusahum, da a ce bayi in sun zalunci kansu, ja'uka za su zo gurinka a gaban kan nan, fastaghfirullaha, su nemi gafaran Allah. To ba iya gafaran ba, wastaghfara lahumur rasulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema musu gafara, lawajadullah tawwabar rahima. To ku ji nan nukudar da kyau. Laifin da Allah ya ce izzalamu anfusahum, sun zalunci kansu, to da sharadi in laifin bai taba annabi ba ne, shine Allah zai ba da daman su nemi gafara har ya ba manzon Allah daman ya nema musu gafara. Amma in laifin ya taba annabi, to tafi cikin suratul munafiquna: wa iza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allahu lahum. Ya salam. A can an ce su nemi gafara saboda laifin da suka yi ƙarami ne, ba annabi suka taba ba, shi ma da sharaɗin sai in ya sa baki. Nan kuma da Allah ya ce idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi, ku zo annabi ya nema muku gafara, lawaw ru'usahum, sai ce mu wallahi ba mu neman taimakon sa, mu ba abin da zai iya mana. Ba su nema, ba su nema. Astaghfirullah. To da Allah tabaraka ta'ala ya tashi sai ya ce sawa'un alaihim, duk ɗaya ne tun da kai suka yi wa haka, astaghfarta lahum, ko ka ce in yafe musu, aw lam tastaghfir lahum, ko baka ce in yafe musu ba, lan yaghfir Allahu lahum, da harafin lan wacce take nuna har abada Allah baya yafe taba annabi. To yanda shehi ya gaya muku, yan uwa, ku kiyaye alfarma annabi. Duk abin da zaka yi, kar ka sake Allah ya kuɓutar mana da Maulana Shoman Sani Khalifa ya ce kar ka sake ka je lahira motan nan banka ba annabi Muhammadu ba ne. Akwai matsala fa. Billahi allazi, ku riƙe annabi, ku riƙe annabi. Duk abin da ake fama da shi ɗin nan yanzu, yan uwa, Allah ya ba mu maganin, mun je muna neman maganin a wani guri ne. Abu biyu ne Allah ya haɗe maka a cikin aya ɗaya: wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim, wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Allah baya yi wa mutanen da ya same su da annabi azaba. In dai kana tare da annabi, to kun yi hannun riga da azaba, ta yi nan kai nan. Sharaɗi na biyu, Allah ya ce wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna, baya azaba in ya ganku da istighfari. To yau da wannan abin ake tama mutane, kar ka je ka roki annabi, ba zai taimaka, a'udhu billahi, ba zai maka kaza ba, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku nemi taimakon sa. In baka nemi taimakon annabi ba, taimakon wa zaka nema? Taimako kan ai ya gama maka. In dai kana son mu gane ba zai taimake ka ba, sai dai ka bar sallansa, ka bar Allahnsa ka nemo naka, ka bar sallansa ka kirkiro taka, ka bar ƙur'aninsa ka nemo Bible ɗinka. Yawa, to wannan kuma in kayi wannan mun gane, mun yadda. Amma duk abin da aka yi wanda ya raba ka da annabi ya maka sagegeduwa, ba kafar wana ya sa ka riƙe ba, kowa nan baka riƙe ba. Ka ba sakere shi kama ganye ba, sakere shi kama iska ya maka. Mu riƙe annabi, mu riƙe annabi, mu riƙe annabi, mu so manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sako na na ƙarshe, muhimmin sako wanda nake son yan uwa kowa ya taro hankali. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ga wannan abu da aka yi, to fa yanda Shehu radiyallahu anhu da zaka faɗa yake cewa wato luhubbika tad'uni dawa'in adidatun, inji Shehu. Abubuwan da suke sa nake son manzon Allah suna da yawa. Sai Shehu ya kama lissafowa. To akwai abubuwa da yawa, kar ka tsaya iya baki, ayi aiki. Wa qul imalu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Ku yi aiki, ku yi aiki, ku riƙe annabi, amma kar ku dogara da aikin ku kuma, amma dai ku yi aiki. A bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a bi manzon Allah sau da kafa. Tamassak bi azyalin nabi mutabi'an mazahibahu wal muhdasatu falala.
Iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Abu manzan Allah. Bayan an bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an bi koyarwansa, bayan soyayyarsa an bi shi. Ƴan uwa, akwai abin da suka raɓi annabi sai ka so suka girmama su. Duk abin da ya raɓi annabi sai ka so shi ka girmama shi. Ƴan uwa, ku riƙe Ahlul Baiti, iyalan gidan manzan Allah, ku riƙe, kar ku yi wasa da shi. Ba a wasa da sha'anin sharifai, ba a wasa. Ga sarkin sharifai muna tare da shi a nan. Abubuwa da suke ta na turum, abubuwa da suke ta faruwa kwanan nan, ku ga mutum ya ce shi sharifi ne, amma ka ga yana waɗansu abubuwan da ba su dace ba, sun sauka hanya. Wanda ya kamata ya fara kiyaye alfarman manzan Allah da gidan manzan Allah sharifai ne. Kayan gidansu ne. In an rusa kayan gidansu, kamar su aka taɓa. Wajibi ne mutum kana da'awan shariftaka, kana ganin kai sharifi ne, kiyaye alfarman annabi. A tsaya kuma a yi karatu bil haƙƙi. In an zo an ce kai sharifi ne, ba yana nufin dole misali in mutum bai karatu ba sai ka zo gurin waje ka ce ka yi jawabi. In ka zo a girmama ka, a darajanta ka saboda jininka, saboda abin da Allah ya baka. A girmama ka, ɗaukaka ka, a yi maka hidima saboda abin da kake ɗauke da shi. Amma wannan saƙon na kakan nan naku sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wajibi ya zama na ilimi ne wanda zai dinga fita, saboda kar a dinga samun iro. Kuskure baya raban annabi. A girmama sharifai, sharifai su mu fara ganin suna girmama iyalan gidan annabin da kansu, kamar yadda Maulan Mushu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Shu Aliyu Razumi yana faɗa, ya ce shi ya ga waɗanda suke da'awan bin alal baiti, ya ce amma in an ƙara nasu da Shehu Tijjani gurin yadda Shehu Tijjani yake girmama alal baiti, sai su ga nasu wasa ne. Shehu Tijjani haka yake girmama alal baiti, yana girmama su tare da cewa faɗai ne daga cikinsu. Shi nasabarsa ga annabi ba wai ka kawo min takarda ba ne wane wane wane, a'a, annabi ne ya ce masa nasab anta waladi haqqan, kai ɗana ne da gaske, nasabuka ilal hasani sahihun. Annabi ba kokonto akan shariftaka Shehu Tijjani, amma kun ga yadda yake. Abu na biyu, yan uwa, abin da ya rabi annabi, sahabban annabi, kar ku yi wasa, kar ku yi wasa ku bari ana taɓa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Almajiran manzan Allah ne, sukan su kai tsaye yana kaiwa ga suka ga koyarwan annabi. A girmama sahabban annabi, musamman wannan shaikhani guda biyu, sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru. A girmama su, a daraja su, a girmama su. Yau nake ganin Saudiya Maulana ta samu wani daga cikin irin abin nan nasu, kayan athar da ake samu a jikin wani dutse. Wani ya rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sayyidina Umaru gashi bayani cewan yana cikin aminci a nan duniya, yana lahira. Wannan abin an rubuta shi shekara ɗaru dubunnai, dubu da ɗari kaza an rubuta shi. To kar ku yi wasa. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake damun mu, mu masoya annabi yan Tijjaniya. In mutum ya zo mana da annabi, ya zo mana da alal baiti, za mu bi shi yiwu kuma haka ne. To amma a dinga tafiya taka tsantsan, wanda ake mai makauniyar biyayya annabi Muhammadu ne, ko wanda kaga yayi wa annabi makauniyar biyayya shi ma ka bi shi, za ku tafi tare. Ya faru a ƙasar nan, wani wanda ya fito ya ce shi Tijjaniya ne a ƙasar Naija, ya fito ya ce shi almajirin Shehu Tijjani ne. Amma daga ƙarshe ya abin ya ɓarke, yana da awan irin taɓa sahabbai da sauransu. Muna ƙarshe sai gashi ƙarara a bidiyo. Hanyar nan da kuka ganta, kul hazihi sabili adu ila Allah ala basirati ana wa man ittaba'ani. Ba da wasa ake yi ba. In ka san wasa za ka yi ka fita. Ba wasa. Wajibi a girmama iyalan annabi, wajibi a girmama sahabban annabi, wajibi a girmama wanda Allah ya girmama su. Da haka dan Allah mu kula, kula yadda Maulana Shehu wasiya na ƙarshe. Ka je kana sunan kana da riƙa, ba ganin ka kullum, ba lazimi, ba zikirin juma'a, ba wasifa, ba komai, zuciyarka ba za ta samu safai ba. In an zo ana faɗa annabi ma sai ka dinga jin gaibu a cikin zuciyarka, inda hu la yughanu ala qalbi, sai ta kama ka. Ba da irin wancan ba na matan sai na Rasulullahi eh ghaibul abyani. Dan haka dan Allah, dan Allah, dan Allah ya kuwa kula, kuma Allah ya saka shi da alkhairi. Da lafiya Allah ya bayar mana da shi lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Mun da shi ne wa kun san hanyar Kano ba kyau, ga gargada da sauransu, kuma gobe shi zai ɗauki hanya aka to kana so ka so yake ce kar ku zo.
Za su ji, amma yanzu ina so a sallami shi ne da daren nan.
Ya yi.
Shehu Burhanu ahalan insha Allah. Shehu Burhanu ai yawa sai ya tashi. Ko to dawo.